Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. To Allah, mune maka godiya da ka dawo da mu wannan shekara, wato na wata kuma na maulidin maulanmu Khatimul Auliya'i Sheikh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Al-Hasani radiyallahu anhu. To kuma kafin mu shiga tarihin Shehu Tijani, wato akwai abin da ya kamata mu yi magana a kansa ya zamanto maudu'i na farko. Muna faɗa mu ce Khatimul Auliya'i ko da yaushe. To wannan magana akan Khatimul Auliya'i shi ya kamata in fara buɗewa da shi. Shin Khatimul Auliya'i nan da ake faɗa menene shi? Saboda a musulunce mutane sun riga sun sani ana cewa Khatimul Anbiya'i ko Khatimul Nubuwati ko Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ji mu 'yan Tijjaniya ko ma a bakin waliyai duka sai aka ji suna cewa Khatimul Wilayati ko kuma Khatimul Auliya'i suna faɗa. To a ina aka samo wannan, wanda an samu tirka-tirka da ja-in ja akan waɗannan abubuwa? Da farko dai ita wannan kalma ta Khatimul Auliya'i an fara jinta ne a bakin wani ƙudubi, wai shi Alhakimu Turmuzi, wato mutumin ƙasar Turmiz ne na ƙasar Khurasan. To shi Alhakimu Turmuzi ɗin nan, shi nan sunansa Abu Abdullahi Muhammad ibn Ali bin Hassan at-Tirmizi. Shi ƙudubi ne aka yi shi a zamaninsa. Ba kuma wanda ya san cewa akwai wani abu da ake cewa da shi Khatimul Auliya. Su a ɗaukan mutane in an ce Khatimul Auliya, annabi da yake nan. To shi wannan bawan Allah da ake ce ma Hakimu Turmizi shi ne ya fara bayyana, masanin hadisi ne a ƙarni na uku aka yi shi, shekara 200 da wani abu daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi shi Hakimu Turmizi. To saboda haka sai ya fito sai yake cewa kun san fa akwai cikamakin waliyai kamar yadda akwai cikamakin annabawa. To wannan kalma da yayi har ya wallafa littafi da ake cewa da littafin Khatmul Awliya. Idan ba littafin ba zai samu a kasuwa ba, mutum ya nema a mauƙiyar electronic, wato shiga ya gwagulin ɗinsa zai fito da shi. Shi wannan bawan Allah yana da littattafai da yawa, kuma a farkon da can can ya zo tun kafin Turmuzi mai hadisi ma shi ya zo. Ka gani? Saboda haka shi ma malamin hadisi ne, kuma dukkanin faɗin daular musulunci gaba ɗaya ta yarda da iliminsa, maruwaicin hadisi. To amma akwai Turmuzi, Abu Isa Turmuzi mai sunan Turmuzi. To ba shi ba, shi wannan Alhakimu Turmuzi ana ce masa Hakimu Turmuzi saboda yana da hikamu irin na hikamu Ibn Ata'illah, shi ma yana da littafi hikamu. To saboda haka ake ce masa Alhakimu Turmuzi. To sai ya bayyana, sai ya faɗi wannan kalma, ya kuma wallafa wannan littafi na Khatmul Auliya, ya yi ta faɗar martabobi da matsayi, ice shi Khatmul Auliya yanda yake a cikin waliyai, to haka in kana so ka fahimce shi ka dawo cikin annabawa, ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai a cikin annabawa. Bambancinsa da annabawa shi ma shine bambancinsa da waliyai. To yayi ta bayani dogaye masu tsayi masu kuma zurfi akan wannan fannin, saboda yana da zurfin ilimi akan abin da ya shafi tasawuf sosai da sosai. Kuma su yana da cikin wanda suka saka ɗan ba na ilimai da aka dinga fito da shi bayan sa ya tafi, irin su Abdurrahman Sulami suka zo suka dinga ɗorawa akan abin da yi. To akan wannan kuma ya yi tafsirin Ƙur'ani, ya rubuta wani littafi ana cewa da shi, ana ce masa Ilalin Shari'ati, haka yayi shuhura sunan littafin, amma sunanta Isbatul Ilali wannan littafin. Shi ma littafin yana faɗar alaƙa ne tsakanin ruhi da shari'a. In mutum yana kallon cewa yana sallah, Ko yana azumi ko yana zikiri, yana kallon wannan jikin, ba zai gane meye ma shari'a ba. A nan yake nuna wa mutum cewa shi wannan mutum na ciki wanda in ba shi jiki ya zama gawa, shi yake wannan aikin, kuma zai faɗi alaƙarsa da wannan abu da fa'idar kuma da ta sa Allah ya cewa mutum ya yi kaza ma. To wayannan littattafai guda biyu su suka jawo aka kore shi daga garinsu, ya fita daga garinsu ya koma Balhu a cikin ƙasar Khurasan, aka tare shi aka girmama shi, a nan ya zauna. Amma daga baya ya koma garinsu Tirmis. To da ya faɗi ice to shi Khatimul Auliya'i shine ike baiwa waliyai madadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake baiwa annabawa madadi. Sai aka ce a'a, to ba shi yake baiwa waliyai madadi ba, ce a'a, shi Khatimul Auliya'i yake baiwa madadi, shi kuma Khatimul Auliya'i sai ya baiwa waliyai madadi. Yace ai in ka kula a zahiri a duniya ma ba wani abu da sarki yake yi ya gabatarwa ga wasu gungu na mutane sai ya yi musu sarki. In an ce sarkin malamai, to ai wani zai zo ya ce to ai an raina sarki in za a bi magana wayancan mutane. Shi sarki ba shine sarkin malamai ba, shi sarki sarkin jahilai ne, za a ce wa wannan sarkin malamai. Akwai wanda na taba gani ya rubuta wai an ce Hatimul Auliya'i, wai ba wai annabi, ai annabi ne Hatimul Auliya'i. To ai ka rage masa matsayi, ka rage man matsayi, ka gani? Saboda haka su waliyai wato mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma sai ya yi musu shugaba a cikin su. Sai ya ce ga kamar yadda in zai runduna yaƙi sai ya ce ga shugaban ku. Saboda haka sai ya zamanto shi bayan qutbul aqdabi sai akwai Khatimul Auliya. To shine wannan mukami. To sai yayi tambayoyi, yayi tambayoyi, yayi tambayoyi, yace wa'annan tambayoyi duk wanda ya amsa su to shine Khatimul Auliya. To a cikin Futuhatul Makkiya da Shehu Muhyiddin Ibn al-Arabi, wanda ake cewa da shi Ash-Shehul Akbar, ya zo, shine Shehu Tijjani ya ce da shi da Sidi Abdul Qadir ba wanda ya taɓa riskan mukaminsa a wilaya. Yace wanda ba wanda ifi su sai Khatimul Auliya, haka ya faɗa. To shi Ash-Shehul Akbar da ya zo sai a Futuhatul Makkiya ya ta amsa waɗannan tambayoyi da Al-Hakimu Turmuzi ya kawo. Ya ɗauki kowace tambaya sai i warware, ɗauki kowace. To daga ƙarshe sai ya zo ya ce shi ne Hatimul Auliya. Ya faɗi wannan, ya yi baituka yake cewa bina hatamallahu wilayatu fantahat ilaina fala nabiyyun fala waliyyun yakunu laha ba'di fama kana li hatamil ladhi li Muhammadin li ummatihi wal ismi illa ana wahadi. Yake faɗa a cikin baituka da yake yi. To ice da yayi wannan da'awar da kansa kuma sai ya dawo ice an faɗa min an ce ba ni bane, saboda nayi wannan baitoci, saboda ina yin wannan baitocin sai naji an ce laisa laka ma zananta wa tamannaita, abinda ka zata ko kai buri ba kayanka bane. Hatifi ya ji ya gaya ma shi ya rubuta wannan. Saboda a garin nan na ji malamin da aka tambaye shi waye Hatimul Auliya, sai ya ce a Ibn al-Arabi al-Hatim, ya kafa hujja da wannan. Ka san malamai da ɗaurayi, maimakon kuma gashi daga baya zo ya ce ba shi bane, ka gani? Saboda haka kuma sai ya zo yake cewa faqata faitu asarahu wa alamatuhu falam ajid shay'an. Ice ne ta bibiya ko zan ga alamarsa ko sawunsa da ya taka in gano a ina yake ko waye shi, ce ban ga komai ba. Sai da ya shiga wani ijtihadi tsakaninsa da Ubangiji, yace sai aka nuna min alamarsa a Madinatu Fas. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Wanda kuma ya tashi da ƙafarsa ya rihila izo Fas, ya zo garin Fas, ya yawata a cikin garin Fas, ya yawo, sai yake cewa akwai shekara 500 da wani abu nan gaba kafin wannan hatimin ya bayyana nan. Kuma ya yi littafi da ake ce masa Anqa'u Maghrib fi Khatimul Awliya'i wa Shamsu Maghrib. Yayi wannan littafin. Shi ba a samun littattafan ne, sai dai a samu na kwamfuta irin da ake saukowa da su. Kuma abin da yasa almajirai ba sa karantawa, Wuyar karatu ne da littattafan nasu. Eh, wuyar karatu ne da su, kan ka gane me yake nufi sai idan kai halin abu. To a cikin sashi ya kawo sunaye sun kai guda 100 wanda yake sunan Hatimul Wilayati. Yace sunansa kaza a tajalli kaza, sunansa kaza a tajalli kaza, sunansa kaza, i dinga faɗa. To sai ya ce amma sifarsa da zatinsa sunansa Ahmadu. Ya kira shi da Abdulrazaku, ya kira shi da waye, ya dinga kiransa da sunaye kamar a Qur'ani da Allah ya ce, Allah subhanahu ya ce annabi shine a annabi sallallahu alaihi wasallam a sama shine Mahmudu, a ƙasa shine Muhammadu. To ai annabi a tajalliyat in ka je wata halarar ba za ka kira shi da wannan sunan da ake kiransa da shi ba. Sai ka ji ana ta faɗa wani suna, in baka sani bai ka ce waye, a ce ai shine annabi Muhammad, shine Muhammadu a ban ƙasa, mu a nan kaza muke ce. To sai ya ce khatimul auliya ima haka yi. Sai yake cewa abin da yasa waliyai ba sa fahimta hatimul wilayati, idan wato Allah ya ɗauke ma hijabi ka ga ruhaniyarsa ka gan shi, ita in ya tafi an jima sai Allah kuma ya ɗauke ma hijabi ka ga ruhaniyar annabi, annabi ya zo ma, ice ba za ka ce wancan da ya tafi ɗazu ba shine wannan ba. Yace shine dalili. Yace su biyu kamar su lalla ƙwaya biyu ne sababbi, kawai a buɗe maka su haka a mayar a rufe, a ce to ka bambance wanne ne na ɗazu wanne ne na yanzu. Yace kamar haka suke. Yace don haka wali zai iya ganin hatimul wilayati ya masa magana, amma in ya zo zai ce wa mutane na ga annabi Muhammad ya min magana, in ji Hakimu Tulu ya ce min kaza. Sai ya ce wannan ba aibu ba ne, rashin saninsa ba wani abu ba ne. Yace amma nan ba zai kore a ce hatimul wilayati ya gani ba. Eh, wani kana faɗa zai ce ai hatimul wilayati ka gani. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matakin da waliyai ke kaiwa su gan shi, sannan akwai matakin da waliyai ke kaiwa su ga hatimul wilayati. To saboda haka sai yake faɗa yake suna ganin Shehu Tijjani amma ba su san shi ba ne. Ba wani abu da zaka iya bambance ruhaniyarsa da ta kakansa, kawai sai ga kamar mutum ɗaya ne da hasken da komai. To saboda haka sai shi Ibn al-Arabi al-Hatimi sai ya tabbatar wa da kansa cewa shi ba shi ba ne. To su biyu kenan. Na uku sai Sidi Abdulkadir Jilani, wanda aka yabe shi aka faɗi darajojinsa saboda yana daga cikin waliyan da suke da muridai irin waɗanda suka ƙare a cikin shehunansu. To shi kuma irin wannan muridan in suna jazaba a kansa, suna faɗar maganganu, wata rana sai ya ce to duk abin da za ku faɗa a kaina ku faɗa, amma kar ku ɗaga daraja ta ta wuce ta katimul auliyai. To su ma a nan sai suka ce waye katimul auliyai? To shine sai wannan kalmar tasa mashahuriya da ya ce man la yashrabu wa la yasqi waliyun illa min bahri. Yace ai shine wanda ba waliyin da ke shan madadi ko ya shayar da muridansa madadi, sai dai in daga koginsa ya ɗebo madadin. Ya faɗi haka. Yace muna da shugaba jagoranmu, shine mai gidanmu, kamar yadda annabawa suke da jagora shugaba, shine mai gidansu. To haka ya faɗa. To saboda haka sai maganan nan ta katimul wilayati da wanda ya fara ta har da sufaye a cikin wanda suka sa aka kore shi daga gari, saboda ba su sani ba. Shi ma kuma ya faɗa ce ai ba su sani ba ne, amma ni na sani, ai ƙudumin zamani ne, duk ƙudumin zamani zai sani. Ga mai gidanka kai kuma in baka kai ƙudubi ba ba lalle ka sani ba, amma shi wanda zai baka saƙo ai dole ka san shi, kai kuma ka je ka raba wa kowa. To saboda haka wato sai wannan abin ya shuhura. To sai aka samu waɗanda bayan Ibn al-Arabi al-Hatimi sai aka samu an kirawo wasu waliyan da sunan Hatimul Wilayati, amma a gaskiya ban samu wanda shi da kansa ya ce wa kansa Hatimul Wilayati nan ba. Galibi almajirai ne ke kiran mutum Hatimul Wilayati, kuma wanda ya kira kansa da Hatimul Wilayati shine Ibn al-Arabi, kuma ya janye. Shi kuma wancan na farko Allah ya saka masa da alheri, shi ya fara fitar da suna, amma shi bai ce shi ba ne. To saboda haka sai ya zo sai a rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi ma bai ce shi Hatimul Wilayati ba ne duk a cikin tsawon rayuwarsa. Sai a lokacin da yake pass, yana pass, Bayan ya samu ƙudubaniya uzma da 'yan watanni a zamansa a Fas, ya zama ƙudubul aqdabi. Shine ƙudubul aqdabi kamar yadda ya faɗa, yace sarkin waliyai a wannan zamani, ba wani waliyi da zai motsa ko ya motsa jikinsa ta tasarrufi da sauransu sai dai in ya karɓi madadi daga wurin ƙudubul aqdabi. Shi kuma ƙudubul aqdabi khatimul awliya ne zai bashi madadi. To saboda haka sai ya ce bayan wannan lokacin kuma sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi, ya naɗa, ya tabbatar masa da muƙamin khatimul wilayati. Shine yace qadama ya hatani ala raqabati kulli waliyin lillahi ta'ala min ladun adama ila nafi fi su. Sai ya ce wannan shi khatimul wilayati, wato bambancinsa da sauran kuma kudubai, shi kafin shi ba a yi wani kudubi irinsa ba. Duk waliyin da aka yi ko a zamanin Annabi Adamu, to shi wannan hatimul wilayatin shine shugabansa. Kuma ila yawmul qiyamati da Mahadi da Annabi Isa da za su dawo, dukkan muridansa ne. Ka gaya kowa muridan Shehu Tijjani ne, da Mahadi da Annabi Isa da zai dawo a ƙarshen zamani a waliyi ba a annabi ba, domin shi ya roƙi Allah, shi ya nema Allah ya mai da shi wali, walitaka ta Muhammadiyya ta fiye masa. Saboda haka ya nema kuma Allah ya yarda zai dawo ya ci wannan, ya sha daga wannan ƙwaryar da ake sha a cikinta yanzu. To shi Hakimin Turmuzi da zurfafa da bayanai akan wannan, sai aka ce ya fifita walitta akan annabta. Ba su sani ba ne, abubuwan ne akwai gawamid a ciki. Me yasa annaba da yawa suka ce Allah ka sanya ni a cikin al'ummar Muhammadu? Sai a ce musu ai zamaninsa bai zo ba, kun rigaye shi. Amma yau wanda isha daga ƙwaryar annabta ya yadda zai dawo ya sha daga ƙwaryar walitta kuma. Anya zai ƙoshi? Tunda waccan ƙwaryar ta fi wannan girma, zai ƙoshi? To ya aka yi ya nema kuma yana so ya dawo ya sha. Kuma Allah ya yi ma alfarma, ya karrama shi da ya yadda ya dawo a cikin al'umma annabi, ya sha daga ƙwaryar wilaya kuma. Ka gani? Saboda haka kuma khatimul auliya ne zai bashi ya sha. Imamul Muntazir ma khatimul auliya ne zai bashi ya sha. Babu kokonto a cikin wannan. To saboda haka sai ya ce Allah kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake zahara masa, ya bayyana masa da muƙamin katmu, katamiya. Suka ce to shi muƙamin katmu ba, sai ya ce su qudubul aqdabi ba su san muƙamin ba, ballantana sauran waliyai, ballantana kuma ammawan mutane. Yace ba wani waliyi da yake da ilimin da ya san wannan muƙamin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma an naɗa ka a kansa. To har zuwa Abu Saqaho shine wali, shine shugaban wali, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shugaban annaba tun daga Annabi Adamu har zuwa kansa. Shi annabta ya yanke ta, ya zama al-khatimu lima sabaqa, ya yanke ta, kuma ya buɗe ƙofofin da kudubai za su dinga fitowa suna shugabancin zamani. Shine ya zama al-fatihi lima ugulika, kuma ya buɗe, Annabi ne ya buɗe. Saboda haka dalilin wannan yasa da yawa wasu ba su san akwai hatimul auliya ba. To amma akwai ruhaniya ta hatimul auliya, dan wasu sai su ce a to ai sun samu rudewa ma akan cewa Annabi shine shugaban annabawa, shine kaza kaza, bayan gashi su sun riga shi. Ruhaniya ake magana, ruhaniya ake magana. Ruhaniyan mutane da suke rayuwa yanzu zamanin Annabi Adamu duk akwai ta, kuma suna mu'amala. Ka gani? Ita ba a zancen girma a wannan ɓangaren. Wannan jiki ne, ya zo za a tafi, ya zo za a tafi, za a koma. Saboda haka sai Shehu Tijjani ya zama shine khatimul wilayati tabbas, saboda ba wanda kuma ya musanta haka, sai dai munki, amma ba waliyi ba. Waɗanda suke wasu ɗariƙun ma da yawa, kai a garin nan namu akwai wanda suke wata ɗariƙan ba Tijjaniya ba, sun yarda khatimul auliya ne Shehu Tijjani. Allah ya ji kamala Adamu na ma'aji ya faɗi wannan da a rayuwarsa, ɗan Ƙadiriya ne, yace tabbas Shehu Tijjani shine khatimul auliya. Aka ce masa saboda mai ce, a to ai sai dai ka ƙi yarda da walitar tasa. Waliyin da yace shine khatimul auliya ya dace ba shi bane, kuma ya ce ya ga hasken kudubaniyar a Fas, a Madinatu Fas. A To kuma Shehu Tijjani ya zo ya faɗa ce duk a ƙadabun da suke tsakaninsa da mu har zuwa yau ba wanda ya musa. Kai a ƙadabun ma yanzu sun zuƙi sun koma cikin ɗariƙarsa, ɗuban ma a ɗariƙarsa ake yi. Ya faɗi kalamai irin waɗannan a wurin tafsirinsa da azumi. Ka gani? Amma ba ɗan Tijjaniya ba. Kuma da akwai mutane da yawa a ɗariƙu sun yarda Khatimul Auliya idan Shehu Tijjani. Ka gani? Kuma ba wanda ya musa, ba wanda ya ce ba haka ba har yanzu. To saboda haka da wannan za mu buɗe wannan maudu'i a sati na gaban muka zo sai mu ɗora. Mu san akan wa muke magana, tarihin wa muke bayarwa. Sannan sai mu ɗora mu ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwarsa insha Allah. Allah ka ba mu albarkacinsa, Allah ka shayar da mu madadinsa. Jahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala ayi addu'a.